Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya ga baki ɗaya. Kamar yadda za mu gani, a yau ranar Talata, 5 ga watan 10, shekara ta 2021, yanzu misalin ƙarfe 4:20, mun fito daga ofis ɗin AIG na Zone 1 na Kano, wanda yake BUK Road, wanda kamar yadda muka faɗa a jiya, mun kai wa kwamishinan 'yan sanda na Kano ƙara a madadin al'umman musulmai don a bi musu haƙƙinsu, a ƙwato musu haƙƙinsu na zulumi da aka sa su a ciki, na tashin hankali da aka sa su a ciki, na ɗimuwa da aka sa su a ciki, kan cewa wasu mutane su shida da suka haɗa kai suka yi yarfa, suka yi ƙage, suka yi ƙaharu a kan Malam Abdul, cewa ya zagi Annabi. Aka zage shi, aka tsine mai, aka la'ance shi. Sakamakon haka har aka kai shi gidan kurkuku. To, a jiya mun kai wa kwamishinan 'yan sanda wannan ƙara, kuma an karɓe mu hannu bibbiyu, an karɓi ƙaranmu, an sa mata hannu, wanda muka yi alkawari yau Talata in Allah ya yarda za mu kai wa shi ma Assistant Inspector General of Police wanda yake Zone 1 Kano. To, kamar yadda za mu gani, yau 5 ga watan 10, misalin ƙarfe 4:20 yanzu na yamma, mun fito daga ofis ɗinsa, shi ma mun kai mai wannan takarda ta ƙara don bi wa al'umman musulman duniya haƙƙinsu. Saboda haka muna yi wa Allah godiya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda haka, kamar yadda muka faɗa jiya, wayanda ake ƙara mutum shida ne. Akwai Muhammad Albakar Mika'il, akwai Injiniya Bashir Muhammad, akwai Dr. Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, akwai Kabiru Bashir Abdulhamid, akwai Mas'ud Mas'ud Hotoro da kuma Abubakar Maɗatai. Wayannan su ne wayanda muke zargi da sun yi kutungwila da kisisina, an yi haɗe-haɗe da jone-jone, aka je aka kai wa gwamna, aka yi amfani da shi a wajen muƙabala, aka yaɗa wa duniya cewa Abdul ya zagi Annabi, wanda kuma daga baya ya tabbata cewa wannan abin da aka kai wa gwamna ya ji ya ɗau mataki da duk.